الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا، هو رحمة للعالمين، إذا تدوا قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد، أنقوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na'am.
A wannan katafaren masallaci na tunawa da Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa Mahmud da kuma matsayi wanda yake abin yabo.
Na'am.
Malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah ya ce, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Zaka asa idan tana da alaƙa da Allah, to wannan tabbas ne. Wato tabbas Allah zai tashe ka matsayi wanda yake abin yabo. Tun da farko sai da ya ce masa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka. Da daddare ka tashi ka yi tahajjudi da wannan ƙur'anin, ma'ana sallar dare.
Na'am.
Allah sai ya ce wannan kai ƙari ne gare ka. Shi yasa sallar dare ga ragowa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama musahabbi ne, amma gare shi wajibi ne.
Na'am.
Don haka ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki, shi yasa Annabi yake cewa shayyabatni Uhudun wa akhawatuha, suratu Hudu da ƴan uwanta sun sa ni tsufa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda sun sa furfura ta keto wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ya zamanto
Na'am.
a sai zamanto wannan nafilatan laka shine ziyada ne, ƙari ne kai gare ka.
Na'am.
To menene amfanin sawa Annabi ya tashi yi sallar dare kullum?
Na'am.
Kuma ya aka yi Annabi ya tarbiyyanci sahabbai akan haka?
Na'am.
Wanda suratul Muzammil ta fara da ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ka tashi kai sallah da daddare sai dan kaɗan. Wanda Allah ya tafi can ƙarshen sura cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka.
Na'am.
Akwai wata jama'a tare da kai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahum kanu qabla dhalika musinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'una. To tunda ya ce masa ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw anqus minhu qalila aw zid alayhi warattil qur'ana tartila.
Na'am.
Ka karanta Qur'ani karantawa kuma a mataki mafi kyau. Da haka at-tartilu shine karanta Qur'ani tare da ba huruf haƙoƙinsu da kuma ihdarin ma'anar abin da mutum yake karantawa din tare da tadabburi, shine tartilu.
Na'am. Na'am.
Allah sai ya ce saboda inna sanulqi alayka qawlan saqila, saboda za mu ɗora maka wata magana ce wacce take mai nauyi, shine Alqur'ani. Wannan Alqur'anin kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi. Da dutse aka saukowa da Qur'anin nan, da sai kaga yana darewa ya fashi ya wargade saboda ganin girman Allah subhanahu wata'ala. Da shi yasa malamai suka ce ɗaya daga cikin sirri idan mutum yana musulmi a ce yana iya tashi ƙarshen dare ya sallar nafila ko raka'a biyu ne kullum, ko ya zama mafi yawanci a rayuwar shi, to zaka ga ba ƙaramin musiba za ta zo a rayuwa ba ta girgiza shi ta firgita shi.
Na'am. Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin da yasa Allah ya ɗora wa Annabi cewa sai ya tashi ya dinga yin sallah da daddare.
Na'am.
Sannan kuma kakkumanta yana cikin abin da Annabi da ya faɗa, ya ce Allah ya faɗa a hadisul qudusi, ya ce a'attul ibadiyas salihin ma la ainur ra'at.
Na yi tattali ga bayina na kirki abin da idan ɗan adam bai taɓa gani ba. Sannan wala uzunun sami'at, abin da kunne bai taɓa ji ba, in dai na ni'ima ne, abin da tun da kake a duniya kunnenka bai taɓa jin labarin shi ba. Wala khatara ala qalbi bashari, abin da zuciyarka tun da ka zo duniya haka batta ba ta taɓa tunani ba na ni'ima, to akwai a aljanna Allah ya aji. Da annabi ya gama bayani sai ya ce, in kuna so ku karanta faɗin Allah da Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da haka fala ta'lamu nafsun ma ukfiya lahum min qurrati a'yun, ba wata rai da ta san abin da aka tanada musu wanda zai faranta musu ido gobe alkiyama saboda abin da suka yi sakamako na aiki a nan duniya. Yanzu wannan da annabi ya faɗa, dama za ta shigo. Dama ya ce akwai wata fitina da za ta shigo wacce ake mata fitinatu duhama, fitinar da za ta mamaye kowane gida. To gashi nan ko ta shigo, ita ce salula, ko kuwa?
Na'am.
Eh, to kuma in ba za ka iya tashi da daddare ba kana musulmi, ya kamata a ce kana iya tashi kafin awa 1 da sallar asuba.
Na'am.
Akwai abu guda huɗu da kana iya in ka sa wa kanka kullum awa 1 kafin asuba.
Na'am.
Ko?
Eh.
Sallah minti 15, karatun Qur'ani minti 15, istighfari minti 15, da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, duka a cikin awa 1 minti 15. أخبرنا الشيخ أبو علي الغساني الجبائي فيما كتب به إليه بخطه: حدثنا سراج بن عبد الله القاضي، حدثنا أبو محمد الأسيد، حدثنا أبو زيد وأبو محمد قال حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا إسماعيل بن أباني، حدثنا أبو الأحوص عن آدم بن علي قال سمعت بن عمر يقول. Yace na ji dan Umar yana cewa innan nasu yasiruna yawmal qiyamati dusan, mutane za su kasance gobe alƙiyama a gugurfani, kamar yadda Allah ya ce wa tara kullu ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma ta gurfana a gaban Allah subhanahu wata'ala. Kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma tana biye da annabinta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sa ku al'ummar da tafi kowace al'umma gobe alkiyama, litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, ko kuma manzon Allah ya ba da shaida akan ku gobe alkiyama. Da haka kowace al'umma za ta zo da annabinta. Shi yasa kaga Allah ya ce waji abin nabiyina wa shuhada, za a zo da annabawa da waɗanda za su ba da shaidu akan annabawan. Za a fara da annabi Nuhu, shine farkon manzo. Ka isar da saƙon Allah? Zai ce ya isar. A dawo kan al'umma sa a tambaye su ko mai wa'azi ya zama, su ce su wallahi ba su ga kowa ba. A juyo kansa a ce waye shaidar ka? Ya ce al'ummar annabi Muhammad su ne shaidarsa cewa ya isar da saƙon Allah. Shine wa takun litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Saboda haka yaquluna, za su ce ya fulan, ya wani, ishfa lana ya fulan, ka neman mana ceto ya wani, ishfa lana hatta tantahi ash-shafa'atu, hashi to sai ta kai ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, zuwa ga annabi. Wadhalika yawma yab'athuhu Allahu al-maqam al-mahmud. To rana ce wacce Allah zai tayar da annabi a matsayin wato matsayi wanda yake abin yabo. Tunda akwai wanda sun rayu da annabi, sun san shi, sun koma zuwa ga Allah. Ko farko sun san cewa babansa shine Abdullahi, kuma ya mutu tun kafin ya zo duniya. Wato ma'ana mahaifin annabi tun kafin shi annabin ya zo duniya ya rasu. Mahaifiyar da shekara 6 aka ɗauke ta, baban masa komai na dukiya ba. Da haka ya zamanto suke ba Allah zaɓi. Ko cewa idan ma Allah aikowa zai yi, wa qalu hasana ta laula nuzila hadha alquran, dan me ba a saukar da wannan qur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, Ai ga manya-manya nan, kowa ya san a Makka ga Walid ibn Mughira, babban mai kuɗi ne. Sannan ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi a Ta'ifa. In Allah yana so su bi ɗan saƙon, ai sai a ɗauko manya-manya, kitika kitika, kinkima kinkiman masu arziki, masu kaya. Amma ta yaya Allah ya rasa wanda zai aiko, sai maraya ya turo? Shi yasa Allah sai ya ce musu: ahum, wai mutanen sunan ya qasimuna rahmatar rabbika, rahamar Allah hannunsu take, su suke rabawa. Shi yasa har suke ganin cewa ma ga wanda ya kamata a naɗa annabta, ga wanda bai kamata ba. Amsa, ba su suke raba ba. Allah ya ce: nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba ta a rayuwar duniya. Wannan tsari na duniya, Allah ya ce: wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, muka daga wani yana saman wani. Hikimar ɗagawar duniya shine liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, dan ya zamanto wani yana iya ma wani aiki ne. Amma Allah sai yake cewa: rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Kai rahamar Ubangiji ya ɗauki annabta ya baka tafi duk wannan tarkacen da suke magana cewa a ba mutum. Shi yasa kaga Annabi Nuhu ya faɗa ai da Allah ya ce: wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Da ya ce masa: Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta ma kowa sai Allah, inni akhafu alaikum adhab yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabun wuni mai radadi. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan gari suka ce Annabi Nuhu: ma naraka illa basharan mislana, ai ba kowa ba ne kai, mutum ne kaman mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadibin. Ko da kuka zo, ai mun ga wawaye ne, kaskan kauye ne ma fa suke bin kafa. Kuma da kuka zo kuka ce addini za ku yi, nuna mana ku da kuka ce addinin kuke, me bambanci tsakanin mu da ku? Ai ma mun fi ku. Da lokacin ne ya ce musu: qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaikum. Da haka me yake nufi wa atani rahmatan min indihi? Allah ya bani rahama ta annabta daga gurinsa, fa ummiyat alaikum, sai aka makantar da ku wannan annabtar. Anilzumukumuha wa antum laha karihu. Yanzu za mu lizimta muku mu ce dole sai kun bi ni a matsayina na manzo, alhalin ba ku yadda ba, kuna ki. To shi yasa zaka ga Annabi wato Salihu shi ma haka ya faɗa lokacin da suka ce: qalu ya Salihu qad kunta fina marzuwan qabla hada. A ya kai Salihu, da muna tsammanin a cikin mu ka zo ka ran mutum, ka zama shugaba, ka jagorance mu. Atanhana anna abu da ma yatruka aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi muri. Da lokacin ne ya ce musu: qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan, idan Allah ya bani rahama daga annabta daga gurinsa, faman yansuruni min Allah in taraktuhu. Mutanen da kuke cewa a kore su, wa atani rahmatan wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allah in taraktuhum fama tazidunani ghayra takhsir. To shi ma Annabi Shu'aib haka ya faɗa musu, ya ce musu: qala ya qawmi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana. Haka ya faɗa musu. To shi yasa nan Allah sai ya ce to wa rahmatu rabbika khairun, rahamar ubangijin ka ya naɗa kai ce kai annabi ne, tafi duk wannan tarkacen da suke magana, dan mai ba ai kaza ba, dan mai ba ai kaza ba, dan mai ba ai kaza ba. To an gama ita kuma alkiyama, idan an ji dama Allah ya ce kafidatur rafi'a, za ta ɗaga wasu kuma za ta yi ƙasa da wasu. Da wanda suke ganin annabi ya rayu da su suna mai kallon cewa ai ba kowa ba ne. To sai an ji duka har yanzu duk yadda kake ganin annabi na da isa a gurin Allah, to isar za ta bayyana ne in an zo wannan taron. Shi yasa Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda ita lahira in an ji abin da kake ganin kana da dama a nan duniya ka ce ƙarya ne, a can baka da dama, baka isa ba. Saboda can magana ma baka isa wallahi kai ba. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni, rai bata isa ta magana ba sai an baka dama an ce kai magana. Minhum shaqiyyun wa sa'id, dama a ciki akwai matsiyaci, akwai masu arziki. Allah ka samu muna ɗaya ɓangaren masu arziki, ba matsiyatan ba. To shine malam yake cewa an Abi Hurairata su'ila anha Rasulullahi, ya'ani an tambayi manzon Allah qawluhu asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, fa qala, sai ce hiya shafa'a, sai ta ce ceto.
An shi yasa Alfazari ya ce lahul madahu yujla wa shafa'atu tukhba'u. Annabi yana da yabo wanda ake bayyana shi a duniya, sannan da kuma ceto da aka ɓoye masa, gobe alkiyama sai an je. Warawa Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu ya ce manzon Allah ya ce yuhsharun nas yawmal qiyamati, za a tayar da mutane gobe alkiyama, fa akunu ana, sai in kasance ni, wa ummati, da al'ummata, ala talli, akan wani tudu, wa yaksuni rabbi hullatan khadara, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tufatar da ni tufafi na asin da asin koraye. Thumma yu'dhanu li, sannan sai ai izini gare ni, fa aqulu ma sha Allah ana aqula, sai in faɗa abin da Allah ya so in faɗa. Yace fa zalikal maqamul mahmud, wannan shine matsayi wanda yake abin yabo. Wa an Ibn Umar wa zakara hadith ash-shafa'a, ya ambaci hadisin ceto, fa yamshi hatta ya akhudha bi halaqati aljanna, manzon Allah zai tafi har sai yayi mai riko da ƙawanyan aljanna. Fa yawma idin, a wannan ranar ne, ya ba'athuhu Allah al-maqam al-mahmud alladhi wu'idahu, alladhi tayar da shi matsayi abin yabo wanda aka yi masa ainihin wato alƙawari. Wa an Abdullah wa an Ibn Mas'ud annahu qiyamuhu an yamin al-arshi, shine tsayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannun daman al'arshi, maqaman la yaqumuhu ghayruhu, matsayin da wani daga cikin mutane ba zai iya tsaya wannan ba. Ya gabituhu fihi al-awwaluna wal akhiruna, mutanen farko da na ƙarshe suna kwaɗayin ina ma a ce su suka zo suka tsaya wannan matsayin. Wa nahahu an Ka'ab wal Hasan, wa fi riwaya huwa al-maqam alladhi ashfa'u, shine maqaman da zan yi ceto li ummati, ga al'ummata, fiha, a ciki. Wa an Ibn Mas'ud qala, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni laqa'imul maqam al-mahmud. Shi yasa kaga Hassan bin Sabit ya ce wa shuqqa lahu min ismihi li yujillahu wa dhul arshi mahmud, sannan wa hadha Muhammadu. Haka Allah subhanahu wata'ala shine mahmud, shine wanda kowa ke yabo. In ma ka ki yaban Allah, shi ya riga ya gama yaban kansa. Yasa wata al'umma da ya hallaka su ya ce fa quti adabirul qaumil ladina zalamu, sai ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan, godiya ta tabbata ga Allah. Amma baka gode mai ba, shi ya riga ya gama gode maka shi. Ba sai ya ta alƙali ba, Salihu Zaria. Yau tunda ya naɗa kansa dakta ko? In ma ba wanda ya naɗa shi, shikenan, ba ya naɗa kansa ba ko? Yawwa, in ya naɗa kanki ƙwarai ko da ka sai kuma ya fatan alheri. Yawa, kuma ya ce duk wanda ya gayyace shi, in fa bai sa daktan nan a ciki ba, to ba fa zai samu zuwa ba. Ka gani? To wa ka gani? Ila wa ma huwa, menene shi? Qala, sai ce dalika yawmu yanzilu Allah tabaaraka wa ta'ala ala kursiyihi, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko daga ainihin wato kujerarsa. Wa in kana akhrajahu al-Hakim, wannan hadisin yana cikin al-Mustadrak, juz'i na 2, shafi na 366. Al-Imam az-Zahabi a cikin Talkhis ya ce la wallahi fa Uthman da'afahu Daraqutni, saboda a cikin isnadin akwai wani ana ce ma Usman, wal baquna thiqatun wa da'afahu al-Allamah al-Albani. Daga Abi Musa al-Ash'ari kenan, ya ce khuyyirtu, manzo Allah ya ce an bani zabi baina an yadkhula nisfu ummati aljanna, tsakanin rabin al'ummata ta shiga aljanna, wa baina shafa'a, da kuma ceto. Faktartu shafa'a, sai na zaɓi ceton, li'annaha, domin ita a ammu, ita ce mafi gamewa. Sai ya ce a tarawunaha, kuna ganin ta, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah ce. Sai ce walakin naha lil musbina al khati'ina, a'a, za ta tabbata ne ga masu zunubi, sannan kuma masu kuskure. Za mu fassara shi nan? Eh? Hmm?
Kuskure da ganganci.
Za mu fassara shi ne al-musbina al-khati'ina. Shin nan khati'ina kuskure ne ko ganganci ne?
Ganganci ne.
Hmm?
Ganganci.
In ko kuskure ne, za a ce walakin lil muznibina al mukhti'ina. Domin akhta'a yukhti'u, al mukhti'u shine kuskure. Ko yanzu faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce Yusuf a'rid an hada wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti, shin ke kina daga cikin masu kuskure ne ko ganganci ne? Haka ganganci ne. Inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wama akrahtana alaihi min as-sihr. Nan khatayana kurakure ko gangancin da muka yi? A'a, khatayana ganganci ne. Wama akrahtana alaihi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu mi kaga kanu khati'ina. Khuzuhu fagulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin innahu kana la yu'minu billahi wa la yahuddu wala mi ka tafi wani guri, malam Nura. Eh, falaysa lahum yawma hahuna wala ta'amun illa min la ya'kuluhu. Ba wanda zai ci shi sai masu kuskure ko masu ganganci. Masu ganganci. An fahimta ne? Amma kaga rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana. Da haka akhta'a yukhti'u mukhti'u shine kuskure, amma wannan khati'ina na ganganci ne. To mu dawo. Shin akwai talazumi tsakanin yin saɓan Allah da rashin tsoron Allah? Anya an gane abin da nake nufi? Eh?
Dole ya zama wanda yake sabon Allah baya tsoron Allah ne.
Shin yanzu ana iya samun mutum mai tsoron Allah kuma yana zina?
Yumkin.
Eh?
Zai iya yi.
Ana iya samun mutum yana da tsoron Allah kuma yana luwaɗi?
Sabon Allah.
Zai wahala. Yanzu zai yiwu a ce mutum muttaki kuma gashi Allah ya faɗi wannan sifar yana da ita, kuma gashi da wannan sifa ɗin, amma kuma ya zina?
Yumkin.
Ana iya samu kuma ya samu?
Ana iya samu.
Na ga kaman ana ɗan tija-tija. So yanzu mu dawo farko tukunna. Wato shi yasa wasu in suka samu kansu cikin wasu abubuwa, in suka zo guri na, sai in kwantar da mutum hankali. Yanzu da giwaye, wannan zakuna da damusa da irin waɗannan nau'in dabbobin masu yakushi, me yasa zaka ga in ka ɗauko su ka ajiye su a gida, duk alaƙarka da su wata rana ana iya samun kuskure su kai ma farmaki? Ana yin haka ko ba da su kada da waye? Me yasa?
Saboda asalin ba mahallin su bane.
Ba man ba mahallin su bane, wannan dabbancin ɗabi'ar su ne, haka Allah ya yi su, ba za ka iya canza su ba da yadda suke da alaƙa da sabo da kai. To ita ƙasa dama Allah ya yi ta ne wajen zaman ɗan adam. Shi yasa da Allah ya shimfiɗa ƙasa ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga cewa suka yi qalu ataj'alu fiha, ya zaka sanya a ciki wanda zai yi ɓanna a ciki, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah sai ya ce qala inni a'lamu, na san abin da ba ku sani ba. Me yasa Allah ya ce ya san abin da su ba su sani ba? Saboda ɗabi'ar wanda zai zauna ƙasa, dole ɗabi'arsa sai ya saba ma Allah. A lokacin da su kuma da suke sama, Ɗabi'arsu ba sa saba ma Allah. Kuna ganewa? To in ka ga mala'ika a ƙasa, to wani asamin ya taho yi daga sama. Shi yasa nan tunda ba gurin zaman shi ba ne, da ya gama ina zai koma? Dan nan dama ba gurin zaman shi ba ne. To shi ma ɗan adam in kaga yayi sama, to shishigi ne ya kai shi can, ba gurin zaman shi ba ne. Wani leƙe-leƙe je ya ɗan gama na wani lokaci ya dawo, saboda qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna. To shi yasa zaka ga su waɗanda ke saman da za su ce za su saba ma Allah, ba za su iya ba, dan Allah bai yi su akan wannan ɗabi'a ba. Ka gane? To duk yadda kuma kai kuma da kake rayuwa a nan zaka ce bari zan rayu ba zan yi saban Allah ba, ba za ka iya ba, dan Allah bai yi ka akan wannan ɗabi'a ba. Kuna ganewa? To mu koma cikin Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cikin suratu Ali Imran, sai ya ce wasari'u, ku yi mai gaggawa, ila magfiratin, zuwa ga wata irin gafara, kuma gafaran min rabbikum, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, ga aljanna wacce faɗinta ya kai sammai da ƙasai bakwai, wacce uiddat, aka yi tattalin aljanna ga masu wa tsoron Allah. Da bari mu ga siffan masu tsoron Allah din. Na farko, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad darra'i, za su iya ciyarwa lokacin da suke da shi da sanda ba su da shi. Sannan wal kadhimin al ghaida, suna haɗiye mai. Sannan na uku, wal afina anin nas, suna wa mutane mai afuwa. Mun sami sifa nawa? Wallahu yuhibbul muslimin. Tunda kaga ƙari ne ko?
Na'am.
Yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimin al ghaida wal afina anin nasi. Kaga wannan duka kyautatawa ne. Sai ya ce wallahu yuhibbul muslimin. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan, wa'inda in suka aikata alfasha.
Na kira kuma.
Ta fito ko bata fito? Walladhina idza fa'alu fahishatan, wayannan in suka aikata alfasha. Ai ko mun san galibin itlaqin Qur'ani wadan faɗan alfasha, zaka ga yakan itlaqin zina ko liwaɗi ko wani abu makamantan wannan, duk wani abu da yayi muni ta fuskar magana ko aiki. Walutan idh qala liqaumihi ata'tuna alfahishata, ka gani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Don ka ci gaba da bibiya zai baka. Sai ya ce walladina idza fa'alu fahishatan, kenan da ya ce uiddat lil muttaqina, kenan ana iya samun muttaqi kuma ya afka mawa alfasha. Ana ganewa yanzu? Sai ya ce to zakarullah, sai su tuna Allah. Idan suka tuna Allah me suke? Fastaghfiru li dhunubihim. Kaga walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar yin wani aiki wanda bai dace ba, to zakarullah, sai su tuna Allah. Idan suka tuna Allah me suke? Fastaghfiru li dhunubihim, sai su dawo su nemi gafara akan wa zunubansu. Ku fahimci matsalar shine mutum mai laifi ya kasa gane cewa babu haɗari a doron ƙasa irin kana laifi ka halatta wa kanka laifi. Kuna ganewa? Daga lokacin da mutum yake yin laifi ya kai matakin halatta wa kansa laifin, ya riga ya shiga matsala babba. To kai laifi ka halatta wa kanka laifi, ko kuma kana laifin baka ma yadda laifi kake ba, to babu ran da zaka dawo ka gyara tsakaninka da Allah. To wannan shi yafi komai haɗari. Shi yasa ko ga ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, in suka aikata alfashin, tunda mun san abubuwa da yawa da Allah ya ta faɗa, ya ce wa man yaf'al zalika faqad balama nafsahu, sai ya ce to zakarullah, sai su tuna Allah ta hanyar su yi nadama su dawo. Sai ya ce walam yusirru, ba sa dogewa alama fa'alu akan abin da suka aikata, hum ya alamu. A gaban ayar mai Allah ya ce ula'ika me ula'ika jaza'uhum maghfira, wayannan sakamakon su shine samun gafara.
Ko menene al-israr din? Ko ga na yi dariya ko? To yanzu Allah subhanahu wata'ala ayoyi guda biyu ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abinda ke sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na waye? Sai ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu, dan ya saka mu waɗanda suka yi mummunan aiki da mummuna, sannan wa yajziyal ladina ahsanu, sannan ya saka mu waɗanda suka kyakkyawan aiki da alhusna, sune wa aljanna ko? To sai ya ce waɗannan su ne waɗanda alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi, wanda suke nisantar manya-manyan laifuka da alfasha. Sai ya ce illal lamama, sai allamam. Ko? To me lamam? Kaga saga'ir zunub ko? To yanzu misali yanzu Malam Sha'ibu, namiji ne ya haɗu da mace, ya rungume ta, ya tattaɓa ko ina a jikinta, sai dai bai sadu da ita ba. Wannan yana cikin saga'ir ko yana cikin kaba'ir? Eh? To Malam Sha'ibu ya ce kaba'ir zunubi. Kun wafaƙa wa Malam Sha'ibu? Na ga wani ya ce an wafaƙa ko? To ina ganin kamar an ittifaƙi yana namiji ya haɗu da mace, ya rungume ta, ya tattaɓa ko'ina a jikinta, amma bai sadu da ita ba. Shin wannan yana cikin lamam ɗin ko bai ciki? Eh? Ya naga ana saɓani ne. Eh? Illan lamam. Haka ne? To, wannan matsala ba san zan tattauna ta ba, kawai karatu ne ya bujiro kanta yanzu. Ɗalibai su je su bincika ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa aqimis salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yudhhibna sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Za su ga abinda malamai suka kawo ƙarƙashin wannan. To wannan yana daga cikin saga'ir zunubai, cikin kaba'ir. Asali shari'a ta ce kar a yi ne dan kada ya kai zuwa gawa, zuwa ga babban. To su kuma abin da yake saga'ir, in an same su, hanyoyin warware su suna da yawa. Farko Allah ce mana in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka nisanci manya-manyan bakwaye, Allah ya ce nukaffir ankum me, to su ƙananan za mu yafe mu. Eh, ɗalibai su je su duba ƙarƙashin wannan ayar da na faɗa, su duba tafsiran malamai da sababin nuzul da hadisan da suke da alaƙa da wannan ayar, za su ga abin da na faɗa. To so saboda haka abin da ya kamata a yi, a riƙe istighfari, a yawaita tuba. Shi yasa kaga Annabi Shu'aib ya faɗa, ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, ku nemi gafaran Allah sannan ku tuba ku koma zuwa gare, saboda inna rabbi rahimun wadu, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala rahimun ne, yana da jin kai, sannan wadudun ne, kuma masoyi ne. Dan Allah ne kadai zaka yi mai abubuwa na laifi, ka dawo ka tuba, ka gane kayi kuskure, kuma har yanzu yana ƙaunarka. Amma ku duba ku gani, har Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kai ƙololuwa wajen imani da sanin Allah da sanin ya kamata, da ya kashe Hamza Wahashi a yaƙi a Uhudu, ai kun ga da ya musulunta, da ya zo bayan ya musulunta, ai manzo Allah ce ma Wahashi, ka matsa dan Allah, ba zan iya gaba da gaba da kai ba. Idan kaga an kai matakin da Annabi ya yafe abu, amma ba zai iya manta ba. Amma Allah da yake shi na daban ne, inna rabbi rahimun wadu, ga tausayi ga jin kai, kuma kamar laifi kana bawan shi, kuma har yanzu in ka tuba ka dawo gurin shi, kuma yana son ka.
Sai Allah.
Sai wa? Sai Allah. Shi yasa yana cikin rahamar da soyayyar, in ya ga dama ma, wa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim.
Aiki zaka mai mara kyau, in ka tuba ka dawo, mara kyan ya juyar da shi ya mayar da shi mai kyau ma. Dalla in ba Allah ba zai ma haka? Amma mutum da yake dan matsala ne, Allah fa da yake da wannan sifar fa sai an kai matakin da kuma sai an sa Allah ya yi fushi. Kaga akwai matsala yi. To karatu ne kai ga wannan. To kaga wannan sai ya faɗi wannan. Wani Abi Hurairah ta ƙala yake ce qultu ya Rasulullahi ma za warada alayka fi shifa'a, me bujiro gare ka akan ceto? Fa qala sai ce shafa'ati, ceto na, liman shahida an la ilaha illallah, ga wanda ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, mukhlisan, yana min ikhlasi, yusaddiqu lisanahu qalbuhu, sannan harshensa ko zuciyarsa tana gaskata harshensa. Ku fahimci wani abu, bakin ka ya faɗa abu, zuciyar ta ƙudurce abin da baki ya yi ya faɗa. In ka faɗi la ilaha illallahu a baki, sannan zuciya ta ƙudurce saɓanin abin da harshen ke faɗa, wala an samu matsala. Munafikai ba Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi ba? Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina. Munafikai su ƙarya suke. Da haka ƙarar Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu. Sai ya ce zalika bi annahum amanu summa kafaru. Sun yi imani a ina? A baki, amma zuciya sai ta yi. Shi yasa ga wa'incan kafiran zamanin Annabi, Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiru. Wani idan aka zo aka ritsa shi aka ce ya ce la ilaha illallah, saboda Allah ya san ma'anarta, da ya faɗa yana ganin gare ya tafi lahira. Mu kuma yanzu za ga mutane suna ta faɗin la ilaha illallah, to wajen rigima da su wajen sanin ma'anar la ilaha illallah ne sai a hankali. Yasa sai mutum ya gama la ilaha illallah sai ka gan shi kuma ya tafi kabari yana roƙon abin da Allah kaɗai zai iya. Haka ne ko ba ka ba? Haka ne. To an Ummu Habiba qala, take cewa manzo Allah ya ce uritu ma talqa, wato an nuna min abin da za ta ma talqa ummati ba'di, abin da al'ummata za ta haɗu da shi bayana. Wa safaka ba'dhum dima'a ba'din, da sashi zai zubar da jinin sashi. Wa sabaqa lahum min Allah ma sabaqa lil umami qablahum, sannan ya gabata gare su daga wajen Allah abin da ya gabata daga al'ummomin da suka zo. Fa sa'altu Allah, sai na roki Allah an yi utiyani shafa'atan yawmal qiyama fihim, Allah ya bani ceto a cikin su. Fa fa'ala, sai ya aikata, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce zai. Kuma wannan hadisi ne ingantacce. Wa qala Huzaifa, Huzaifa ya ce yajma'u Allahu an-nasa, Allah zai tara mutane fi sa'idin wahidin, a waje ɗaya, haisu ta yadda yusmi'uhum da'i, wato mai kira zai ji yadda su, wa yanfudhuhumul basaru, wato gani zai zartu ta yadda kowa na ganin kowa, ba turereniya, a natsu abu a hankali, ba wanda zai kowa na gani. Tunda dama Allah ya ce yawma idin yattabi'una da'iya la'i wajala, ranar da mai kira zai kira ya ce a zo a haɗu gaban Allah, wallahi ba wanda zai iya karkacewa ce ba zai je ba. Allah ya ce wa khashi'atil aswatu lirrahmani, zaka ji sautin tafiyar mutane, ba wai mai sautin ba, shi kanshi sautin ya kankan da kai zuwa ga Allah. Fala tasma'u illa hamsa, baka jin motsin komai sai tafiyar mutane, rap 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 rap. Yawma idin la tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. To shine a wannan lokacin kuma za a tashi hufatan, ba takalmi, uratan, tsirara. Wannan shine hufatan, ba takalmi, uratan, tsirara, gurlan da loba ko kaciya babu. Wannan shine cikar halittar ɗan adam wanda Allah zai tayar da shi kama khuliqu, kamar yadda aka halicce su, sukunan, mutane kowa ya natsu, la takallamu nafsun illa bi iznihi, ba wanda zai iya magana sai an bashi izini an ce magana. Fa yunada, sai ai kira, a ce fa yunada Muhammadin, sai a kira Annabi Muhammad.
Fa yaqulu, sai manzon Allah ya ce labbaika wa sa'adaika, ya ce Allah na amsa maka kuma arziki ya tabbata gare ka. Wal khairu fi yadayka, alheri yana hannunka, wa sharru laysa ilayka, sharri ba hannunka yake ba. Wannan ababun ta'addu ga Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda aka yi kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau, wannan bin nisba zuwa gare ka ne. Amma da ya ce dama qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu, sai aka ce biya da khair. Ba a buƙatar sai an ce maka biya da khair wa shar. Amma wanda yake kan mulki a tumbike shi, a ƙwace a ba wani. Shi ya san cewa yana kan mulki, dan ka gane abu ne da suna bala'in san shi. Yadda ka ga ɗan adam in za a ɗauki ran shi, ai wannan zi'ati aka ce ko fusgewa ake ba dan yana so ba. To haka wanda yake da mulki sai dai a karɓa karhan. Amma in aka karɓa, ai kaga tare da haka kuma Allah sai ya ce biya da alkhairu, a hannunka Allah alkhairi yake, innaka ala kulli shay'in min qadir. Yasa ga Annabi Ibrahim da ya dinga lissafo abubuwa, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi yut'imuni. Da ya zo sai ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya. Ba ke sa rashin lafiya?
Allah.
Amma ta'addubun ma Allah sai ya ce wa idza maridtu, bai ce wa idza amradani ba. Idan Allah ya sa mar rashin lafiya, sai ya ce wa idza maridtu, sai ya ce fa huwa yashfi. Warkan wake warkarwa? Rashin lafiya sai ya jingina wa kansa, amma warkanwan sai ya jingina mawa Allah, saboda ladabi ga Allah subhanahu wata'ala wajen magana. An gane? To shi yasa sai manzon Allah sai ya ce labbaika wa sa'adaika, Allah na kamtsa maka ta goma shi ya tabbata gare ka, wal khairu fi yadayka, alheri ya tabbata ga hannunka, wa sharru laysa ilayka, babu sharri a hannunka, wal muhtadi, shiryayye, man hadaita, wanda ka shiryar da shi, wa abduka baina yadayka, gabawanka gaba gare ka, walaka wa ilayka la malja, da haka gare ka kaɗai babu gurin gudu, wala manja, babu wajen tsira, minka, daga gare ka, illa ilayka, sai in an dawo gurinka. Yasa duk wanda kake jin tsoron shi, in gwamnatin Najeriya ce ta taso maka, in Allah ya taimake ka, in kai su ba ka faɗa Nijar, shikenan. Ba shikenan sai ka gangare kai gaba ko? Amma fa shi Allah in ana jin tsoron sa, to ba kuma inda za a gudu sai an dawo gurin shi. Sai sa ya ce fafiru ilallahi, kowa ya gudu ya taho ya dawo gurin Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce la malja'a wala manja minka illa ilayka, tabarakta, Allah albarkatunka sun yawa, ta'alaita, ka ɗaukaka, subhanaka rabbal baiti, tsarki ya tabbata gare ka ubangijin ɗakin da ake bautawa. Qala, sai ce fa zalikal maqamul ladhi wa zalikal maqamul Mahmud alladhi dhakarahu Allah. Da wannan shine matsayi na yabo wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Wa qala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce idan dakhala ahlun narin nara, in yan wuta suka shiga wuta, Allah ya sa ku motsin ta kan muji. Allah ya sa mu shiga cikin wanda Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha, an nisanta su. To Allah ya sa ku motsin ta kan muji. Wa ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, to Allah ya sa mu a wannan kasa. Fa yabqa akhiru zumratin min aljannati, sai zamanto ƙarshen jama'ar da za ta shiga aljanna, wa akhir zumratin min an-nar, da ƙarshen jama'ar da za ta shiga wuta. Fa taqulu zumratun nari, sai jama'ar da za ta shiga wuta sai ta tili zumratil janna, ga waɗanda za su shiga aljanna, ma nafa'akum imanukum, a imaninku bai amfane ku ba. Fa yad'una rabbahum wa yadjuna, sai su kira Ubangiji subhanahu wata'ala, sai su laki. Wa yasma'uhum ahlul janna, sai yan aljanna su ji. Wa yas'aluna Adam wa ghayrahu ba'dahu fi shafa'a, sai su tambayi annabi Adam da waninsu bayan wannan a cikin ceto, lahum, gare su. Fa kullun ya atadiru, kowa sai kawo uzuri, hatta ya atu Muhammadin, har sai sun zo wajen annabi Muhammad. Fa yashfa'u lahum, sai manzon Allah ya ceto. Fa zalikal maqamul Mahmud, wannan shine matsayi abin yabo. Wa nahwahu an Ibn Mas'ud aidan wa Mujahid, wa dhakarahu Ali bin Husayn an nabi. Wa qala Jabir bin Abdullah li Yazid al-Faqir, ya ce sami'tu, na ji, Bi maqami Muhammadin, ya'ani alladhi yab'athuhu Allah fihi, wanda Allah zai tayar da annaba a ciki. Qala, ya ce, qultu, sai nace, na'am. Qala fa innahu maqamu Muhammadin al-mahmud, aban yabo, alladhi yukhriju Allah bihi man yukhriju, wanda Allah zai fitar da wanda zai fitar, ya'ani minan nar, daga wuta. Wa zakara hadisi shafa'a, sai ya ambaci hadisin ceto, fi ikhrajil jahannamin, wajen fitar da waɗanda za su shiga jahannama. Kun san ita jahannama, yadda kaga a duniya a kurkuku, ai matsayi matsayi ne wajen masu laifi ko. Akwai wanda zai shiga prison wani wata ɗaya zai, ya danganci irin laifin da, wani wata 3, wani shekara 10, wani kuma life in prison ne ko. To a ciki duk wanda kaga ya mutu da la ilaha illallah yana kudirce da ma'anarta, in ka gan shi a jahannama to ba gurin zaman shi ba ne, ya je zama ne na wacin gadi. La ilaha illallah ba irin ta yan hakika ba, ko kuwa? Wannan la ilaha illallah da ma'anan kowa Allah ne. Eh, ai wanda ya mutu da wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai zai fito daga jahannama da wannan aqidar ta kowa Allah ne, to Fir'auna ma zai fito ko? Inda ba gashi nan kana kallo ba, sai kaga yarinya ta zo ta nuna takarda, ta ce ga Allah a cikin takarda, Allah a takarda. To kaga sai yake cewa to wa'annan, shi yasa malamai suka ce in mutum ya mutu da saban da ba shirka da Allah ba, yana ƙarƙashin ɗayan biyu, ko ka haɗu da al'adlu ko al'ihsanu. Al'adlu, Allah ya ce kar ka yi, kayi, don aka sa ka wuta za a yi maka uquba gwargwadon laifin da kai. Shi yasa in mutum ya tafi da saban Allah da ba a yafe mai ba a lahira, to yadda ka san ƙarfe ne a kawo shi makera za a yi amfani da shi, ya yi tsada. Ka san bai yiwa ko a iya sarrafa shi amfani da shi sai an sa shi wuta ya ci bugu, tsatsar ta fita ko. An fahimta yi. To wayannan su ne jahannami na Allah ya raba mu da wannan. Wa an Anas nahawa qala, sai ce fa hadha al maqam alladhi al mahmud alladhi wu'ida fihi, wannan shine matsayi abin yabo wanda aka yi. To hadisin da zai biyo baya da ruwayoyin hadisai ne waɗanda suke dogaye. Bari mu tsaya nan. A na nawa za mu tashi, Malam Sha'ibu? A Malam Sha'ibu, 70 za a tashi ko? To kafin mu rufe karatun, akwai sako da nake so zan aika da shi. A saƙon da nake so zan aika da shi kuma musamman ga malaman da suke da, musamman yau muna Laraba, gobe muna Alhamis, jibi Juma'a. Farko tukunna, mun san cikin 'yan kwanakin nan yadda hayaniya ta ƙasa ta ɗauki hayaniya cewa Amerika za ta shigo Najeriya da sunan kawo hari. An samu wasu wawaye daga cikinmu, wasu ma da rigar malanta, suna ganin kamar abin da Amerika za ta shigo yi da gaske za ta shigo taimaka ma harkar tsaro ne. Wanda mun faɗa, mun ce a kalli ƙasashen da Amerika ta shiga da kuma ƙarshe yadda aƙibar ta zama. Mu a matsayinmu na musulmi da muka yi imani da Allah, kuma muka yi imani da cewa Ƙur'ani gaskiya ne, kuma Ƙur'anin nan Allah ya faɗa mana a ciki cewa wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Ya faɗa mana cewa dama ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kakka kuskura ku riƙi wanda suke ƙasa da ku su zama su ne abokan sirrinku. Allah ya ce la ya'lunakum khabala, wallahi sanda duk suka samu dama ba za su taƙaita ɓanna a kanku ba. Kuma waddu ma anittum, kullum gurin suke yi ina ma za su samu wata dama su yi muku kwaf ɗaya. Allah ya ce kad badatul baghda'u min afwahi, gaba da ƙiyayya ta riga ta bayyana tsakanin ku da su, wa ma tukfi suduruhum akbar, abin da ƙirjin su ya ɓoye suke jiran su samu dama su yi muku kwaf ɗaya akan shi, Allah ya ce ya fi girma akan abin da kuke gani. Ya ce kad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun, muna muku bayanin ayoyinmu in kuna da hankali. Sai ya ce ha antum ula'i.
Na'am.
Ga kunan ku ɗinnan tuhibbunahum, in kuna son su, Allah ya ce wala yuhibbunakum, wallahi ba ran da za su so ku. To ban san radda Allah zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya. Ba to sai wasu suka ruɗu, sai suna ganin kaman da gaske America za ta shigo, maganin tsaro ne zai kawo ta, za ta zo za ta taimaka, za ta yi waye, ai ko ba komai maganin America zai sa yanzu ba dan Allah ba shugabanni dole za su canza wasu abu. Abu na biyu shine mu kalli waɗanda suka ɗauki wannan ajandar farko suka kai can, me manufarsu na kai wannan abin? Mu kalli wannan dalilin. Saboda haka da suka je suka kai, muna kallon yanzu wasu sauye-sauyen fa da suke faruwa na mukamai a ƙasar nan yanzu fa yana da alaƙa da wannan abin ne fa. Kowa ya ga gwamnatin da ko ka ƙi ko ka so, ka san an yi amfani da sunan musulunci wajen kawo ta. Haka ne? Hatta zaɓen da aka yi na Senate lokacin, wanda ya kamata ya zamanto shugaban majalisar dattijai na ƙasa ya kamata ya zama musulmi ne inda ta fuskar zaɓe. Amma a lokacin ana kallon shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, sannan a zo shugaban majalisar wakilai musulmi, to bai kamata a ce shugaban majalisar dattijai bai zama musulmi. Aka yi wannan. To yanzu muna kallon ajandar wasu mutanen cifa daga waje yasa kuke ganin wasu sauye-sauyen mukamai suna faruwa a wasu position, a ɗauki musulmi a kawo wanda ba musulmi. Buƙatar wasu mutane ce, ko ba a zo da sunan yaƙi ba, bar a yaƙe ku, to bari a amfani da waccan siyasa da wannan ajandar. To yanzu ba wannan bane ya dame mu na maganan a ɗauki wani daga mukami a kawo wani, ba shi bane ya dame mu. Ai wanda duk za a kawo ɗan Najeriya ne, kuma in nagari ne ya yadda cewa ƙasar duk ɗaya ne, duk bala'in da zai ci kowa ana ciki, ba shi bane wannan. Yanzu abin da kwanan nan wanda ya kalli tattaunawar da aka yi a majalisar Amerika, ta yadda aka samu wasu 'yan Najeriya a majalisar suka miƙe, daga cikin abin da suka ba da shawara, suka ce idan ana so a yi a zauna lafiya, ɗan abin da ya rage mana a Najeriya na shari'ar musulunci, sun ce suna ba da shawara sai an rusa shi. Ku fahimci haɗarin da ake ciki ba. Ma'ana yanzu kana musulmi, rigima ta haɗa ka da mace, ku je kotu, ba akwai kotunan shari'ar musulunci ba? Eh? To ɗan wannan abin da ya rage na wannan shari'ar da ake yi a Najeriya da aka ɗauko ta gwamnoni suka yi, kai kana nan kana zagi, kana cewa ƙarya ne, iskanci ne, yaudara ne. Ashe mutanen nan ma dama ana ambatatta da sunan shari'a. To ƙin addinin musulunci ya sa wannan abin yana gabansu. So kuma ku fahimci wani abu, daga lokacin da aka ce duk wani abu da yake da alaƙa da shari'ar musulunci an rusa shi, to akwai abubuwan da yake ya tarattabu zai biyo baya bayan wannan. Kotunan ku dole za su koma ƙarƙashin wancan tsarin. Saboda haka yanzu ko rigima ne ya faru tsakanin kai da matarka, in an je, maimakon da akwai alƙali da sunan shari'ar musulunci, ko da zaluntar ka zai, wasu abubuwan ne da littattafan musulunci zai yi mai amfani. In gado ne, da littattafan musulunci za amfani a rabawa, da wannan ne za a samu liddakar mislu haddal unsayni in ta kama. To daga ran da aka ce an rusa duk wani abu da yake da alaka da shari'ar musulunci, wannan system ɗin fa ya tashi aiki. Kun fahimta? Saboda haka sai ya zamanto ko turawan da suka zo suka tafi sun bar wannan tsarin a matsayin cewa akwai doka guda biyu a ƙasar. Akwai tasu ta bature, sannan akwai tawa. To yanzu aka dawo aka ce an rusa ta, to yanzu fa zai zamanto aiki da wata doka a ƙasar da sunan shari'ar musulunci haramtaccen abu ne a ƙasar fa. Zai zama haramtaccen abu ne a ƙasar. Saboda haka daga nan zai zamanto duk wata kotu da take amsa sunan musulunci a ƙasar rusasshiya ce. Yanzu wannan da yake tsaye da duk wata ƙungiya da za ta yi amfani da wani abu wanda zai zama shi'ar ne na addini, zai zama ruguzajje ne, don amfani da wata doka a ƙasar da sunan musulunci abu ne wanda an yi banning ɗin shi. Wa'annan mutanen fa yanzu fa shine abin da fa suke nema fa, saboda tsabar renin wayo da renin hankali ba za su samu ba in mun tashi mun yi abin da ya kamata, Malam Sha'ibu. Amma duk lokacin da ɗan banza ya miƙe, ɗan kirki ya zauna, ba sai an samu matsala ba? Eh, ma dama mun yadda mu musulmi ne, kuma da gaske yanzu addinin nan na Allah yana gaban mu. Ai an zo gabar da a irin waɗannan gaɓoɓin da ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa irin wannan ta wulaƙanci, na rantse da Allah, kana musulmi, a ce an kai lokacin da duk wani abu na addinin ka baka da alaƙa da shi, ya zama bin tsari. Yanzu shari'ar musuluncin nan da ake ta magana, daga cikin condition ɗin da suke bayarwa, hatta jihohin arewa inda ake maganar shari'ar musulunci, sun faɗi cewa hatta hukumomin Hisba sai an rusa su. Ku kuke ɗaukar abin da wasa, eh, saboda su ba da wasa suke yi ba. Duk wani abu da kai kake renawa, ma dama wannan abin yana amsa sunan addini, to suna biye da wannan abin, suna ganin hankalinsu ba zai taɓa kwanta ba sai an rusa wannan abu. To sun ba da cewa a zaman da aka yi a majalisa cewa in ana so a zauna lafiya, ku duba ku gani yanzu ƙasan nan tun daga Bature ya tafi, a abin da ya shafi mulkin kai da aka gama, kowa ya san a tsarin ƙasan nan sati da Lahadi ba aiki. Da Allah, maganan ba a aiki a ƙasar sati da Lahadi yana da alaƙa da addinin suwaye? Ka taɓa ganin musulmi sun yi bore sun ce ba su yadda ba sai an yi mai, sai an dawo an ba su ranar Juma'a? Yanzu bara cikin Ramadan ɗin da ya wuce, akwai wasu jihohi da suka ba da hutu a cikin watan Ramadan. Ai kana kallon yadda wasu a cikinsu ana zaune lafiya da su a nan ƙasar, ba su yi wa al'umman musulmi kara ba. A wannan jihar da gwamnan da ya gabata ya tafi ya ba da hutu ranar Juma'a, sai da wasu suka mayar da abin ya zama matsala, sai da aka yi haka. To al'umman musulmi ba su taɓa damuwa ba don me aka mayar da ranar Asabar da Lahadi ranakun hutu ba aiki. Ba mu ce dole sai an mayar da ranar Juma'a ba duk ƙasar, amma mafi ƙaranci in za a yi adalci a ce a ba su rana biyu, mu a ba mu rana nawa? Haka al'ummar musulmi ta haƙura, ba ta mai da abin ya zama matsala ba ko rigima. To yanzu wannan ɗan abin da ya rage, in dai da sunan shari'ar musulunci ne, to yanzu daga cikin ajandar su kwata-kwata, bayan sauye-sauyen mukamai da ake yi, a canza wani, a cire wani, kuma yana da alaƙa da wancan abin, al'ummar musulmi ta haƙura. To yanzu an biyu abin da ya rage shi'ar, saboda ku fahimci wani abu. Yanzu ko ba komai, akwai abubuwan da waɗannan hukumomin da ake kafawa a jihohinmu da sunan addini suna rage wata ɓanna. Saboda kai ka sani, zuwan da muka yi kwanan nan Kano, akwai wata ɗaliba ta ce za ta zo nan inda muka yi hidima auren nan ta same ni. Sai na ce mata, sai ta ce za ta zo. Sai na ce mata ina ne? Sai na ce ni ma kaina ban san gurin ba, amma da gani sabon hotel ne. Sai ta ce ba za ta zo ba. Sai na ce me yasa ba za ki zo ba? Sai ta ce saboda ai kar ta yi kuskure ta zo 'yan Hizba su ɗauki bidiyon ta. Sai na ce to 'yan Hizba sun zamanto kaman wa huwa ma'akum aina ma kuntum kenan. Kaga yanzu wannan ɗaliba ce, amma tana jin tsoro, duk da wanda za ta zo gurin su guri ne ta tabbatar da cewa ni malamin ta ne, amma tana jin tsoron kar ta zo a samu matsala, saboda ta san cewa akwai waɗanda suke bibiye da irin waɗannan ɓannar da ake yi, ana rage ta a jihohinmu da sunan addini. To yanzu ka taɓa gani su faɗa mana a duk jihohin da ake maganan fa shari'ar musulunci, duk inda ake implementing ɗinta, an faɗa, an sake faɗa, an ce musulmi ta shafa? Ka taɓa ganin a inda aka ce ana abin nan ɗin shari'ar musulunci an kama wani wanda ba musulmi ba dan ya laifi, an kai ta kotun musulunci ta mai hukunci? To dan girman Allah, in ba neman fitina ba, abin da muka ce mu ya shafa bai shafi wanda ba mu ba. Eh, Wannan addinin mu ne, kuma demokuraɗiyyar nan a yadda suka faɗa ita ce ta ba da damar abinda mutane suka yadda da shi, suka yi imani da shi. Sannan kuma fa a jihohin da al'ummar musulmi suka fi yawa, a jihohin ma da al'ummar musulmi suka fi yawa, yanzu a jihar Kaduna sanda aka ce an yi takaddimin shari'ar musulunci, dan Allah ba ayyana wasu gurare ba aka ce nan ta shafa? An ayyana, an ce ta shafi can ɓangaren da Allah, an yi haka? To in ban da renin wayo da renin hankali, ya za a yi a zo kuma a ce wannan ɗan abin da ya rage ma wai hankalinsu ba zai kwanta ba, wai sai sun rusa shi? Yaya za a yi ai haka? To don haka ya zamanto ba inda aka taɓa samun wannan. Kiran da nake yi kira guda biyu ne. Na farko, shugabannin musulmi tun daga gwamnoni da waɗanda suke majalisar dattijai da waɗanda suke majalisar wakilai, na rantse da girman Allah, duk ran da aka waye gari suka yadda cewa ai banning ɗin duk wani abu da yake da alaƙa da shari'ar Allah a ƙasar nan, kuma suka yadda, billahi allazi la ilaha illa hu, kowa ya tanada amsar da zai faɗa ma Allah. Mu dai ba wani dalili da muke da shi ko uzuri da za a waye gari mu ce wai saboda muna gudun baƙin jinin wani, wai ba mu ba shari'ar Allah, ba wannan rana. Yawa, in dama mun san cewa komai zai iya faruwa. Yawwa, babu. To da duk wanda ya je ya sa hannu akan wannan yana musulmi, ya ce ya yadda ai banning ɗin shari'ar Allah a doron ƙasa, duk ɗan wannan abin da ya rage ma wanda musulmi ke aiki da shi ya zama haramtacce a ƙasar. Za a dawo yanzu maganan sun san cewa in dai akwai wani abu na shari'ar musulunci ana aiki da shi. Dan Allah, abu ne wanda yake a cikinmu yake ko baƙo ne shigo mana da shi ake. Yanzu ka ɗauki jihar Kano ka gani, mu'uzamin ƙwayar da ake shigar da ita jihar Kano dan al'umman mutar sha ta lalace, ko Sokoto ko nan garin, dan Allah mutanen yankin ne ko shigo da ita, ko wasu mutane ne wanda muka saba da su a addini ke shigo da ƙwari yankin mu dan al'umman mu ta lalace? To suna jin cewa ma dama akwai raguwar abin da ya rage na shari'ar musulunci, ba za ta bari a ci gaba da yin wannan ɓannar ba. Amma daga ran da aka ce an rushe wannan, to za ta ba su damar yin ɓannar 100 bisa wa 100%. Mutum yana da iko ya zo ƙofar gidanka ya kunna ganye ko ya yi duk abin da zai yi a zo duka. Dama Allah ya faɗa mana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Yadda suke arna so kuke so suke kuma ku zama arna, duk a zama ɗaya. To kiran da nake yi ɓangarori guda uku. Duk musulmin da yake jin cewa wannan addinin ya masa gata, yana da kima a gurinsa, farko shugabanninmu tun daga gwamnoni da 'yan majalisunmu na wakilai da na dattijai, ba wani wanda yake da uzuri a gaban Allah da za a zo a ce ana goyon bayan wannan abin ya sa hannu. Na rantse da Allah babu. Sannan lokaci yayi, duk wani musulmi da yake harkar social media yana da wata gudunmawa da zai bayar. Wannan live ɗin da kuke yi na banza, ku zo ku taru, ku zo ku tattauna abubuwa marasa amfani a daidai lokacin da, me yasa zaka ga da yawan abubuwa idan suka taso mana a nan ƙasar mu koma kama kame? Ai yanzu a tsarin musulunci, inda shari'ar ake da gaske, lala shari'ar musulunci za ta ba da damar a dinga shigo mana da ƙwayoyi da ababen sha wanda zai lalata hankalin ɗan adam? Mun je nan Katsina. Da muka je nan Katsina, cikin kaman da 'yan Hizba suke zuwa su je su, na zo na samu wani jami'in tsaro babba, ba zan faɗi section ɗin da yake ba. A'a, ba jami'in tsaro na 'yan Hizba ba, jami'in tsaro daga cikin jami'an tsaro na ƙasar nan, ya je wani guri ya sha kayan maye, ya yi mankas. Gashi babban mutum ta fuskar mukami, gashi ya je ya sha kayan maye, ya yi mankas, an kamo shi, an zo an ajiye shi a wulaƙance. Wanda inda da tsarin musulunci aka tare shi, aka hana shi kare sha wannan, an tsare mutuncinsa ko ba tsare ba? So nawa ne saboda rashin tsari na shari'ar musulunci da yake hana a sha kayan maye a bugu, zaka ga jami'in tsaro Ya sha kayan maye, ya bugu, ya buɗe wuta kan waɗanda bai kamata ya buɗe musu wuta ba. Ana yi ko ba yi? Ana yi. So waɗannan ababe na kayan laifi da ake shigo mana da su yankunan mu da lalata tarbiyyar mu, dan abin fa da ya rage na addini shi ke mana gata wajen tare wannan. Daga nan da aka ce an rusa shi, ita ma kanta musuluncin, to daga nan kar ku ɗauka wai abu ne da zai tsaya nan. Na rantse muku da Allah, za su dawo suna bibiya ne. Za a dawo a ce to duk wata ƙungiya ma da aka kafa ta a Najeriya da sunan addini an soke ta. Daga nan za su dawo bibiyar makarantunku, daga nan za su dawo bibiyar me masallatanku. Wallahi haka za su yi. Dama Allah madaukakin sarki ya faɗa muku cewa la ya'lunakum khabala, sanda duk suka samu dama ba za su takaita ɓanna akan ku ba. To kirana na farko, shugabanninmu, ita dai rayuwar duniya za ta ƙare, kuma duk wanda Allah ya ara mai dama zai tambaye shi gwargwadon damar da ya bashi. To kana da rai, kana amsa sunan musulmi, kujeran nan da dawwama ake akan ta, da kai ma baka samu dan zaka samu wani ya dawwama. To kada wanda ya kuskura ya sa hannu ya ba da gudunmawa wajen a ce yana musulmi ya ba da gudunmawa wai saboda biyan bukatarsa a bani din shari'ar Allah a doron ƙasa, a ce wai ana goyon bayan wai ga baki ɗaya ma duk abin da yake da alaƙa da shari'ar musulunci a Najeriya a soke shi. Sannan 'yan social media mu da 'yan bokonmu da waye, duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bara tashi. Su kuma malaman addini, an kawo inda babu wani malami da zai ja baki ya shiru ya iya magana akan wannan matsalar a yanzu, wallahi ya ɗauka yana da uzuri a gaban Allah, wallahi babu. A irin wannan ƙadamin da ake ciki yanzu, ba wani wanda bai zama wajibi a kansa ya fito ya magana ba akan halin da ake ciki. To an ce za a rushe abin da yake tsari ne na shari'a, ɗan abin ma da ya rage, to sai malamai su ja baki su shiru. Don suka ja baki suka yi shiru a wannan gaban, to kuma me za su sai yaushe za a yi magana? To mu dai Allah ya shaida mun yi magana yanzu, kuma da izinin Allah a wannan abin da aka so mu, duk wata gaba da za a motsa, da izinin Allah sai mun yi magana, kuma za mu yi aiki da izinin Allah iya abin da za mu yi. Wannan ni shine abin da zan faɗa a wannan gabar. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa assalamu alaikum.